Rabi Ali Inda ba yake muku barka da haka cikin labarin wasannin Leadership na Hausa a yammacin yau Laraba 13 ga watan 12 shekara ta 2023. Ga cikakkun labarun. Dan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya yafa shaguban da kungiyarsa ta Napoli ta yi masa a shafin TikTok. An yi wa ɗan wasan mai shekaru 24 shagube ne a wani faifan bidiyo a shafin TikTok na kulob ɗin inda ya ɗora saboda rashin cin wato penalty da ɗan wasan ya yi a wasan da suka gwabza da Bologna, inda suka tashi canja ras a watan Satumba. Wakilin ɗan wasan Roberto Silinda ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan ƙungiyar ta Napoli a wannan lokaci. Shi ma Osimhen ya tabbatar da rashin jin daɗinsa kan abin da ya faru, amma yanzu komai ya warware, inda ya ce yana cikin farin ciki tare da fatan ci gaba da kasancewa a ƙungiyar. Ƙungiyar Manchester United ta kafa mummunan tarihi a gasar zakarun Turai ta UEFA bayan da ta sha kashi a hannun Bayern Munich da ci 1-0 a filin wasa na Old Trafford da ke Ingila. Ƙwallon da Kingsley Coman ya zura a minti na 70 ce wato ta jefa United inda ta sa ta kasa wato ta kare a matsayi na huɗu a rukunin A. An zura ƙwallaye 15 a cikin ragar wato a cikin ragar tata a gasar zakarun Turai na bana. Kuma su ne ƙwallaye mafi yawa a cikin ƙwallayen da aka zura wa ƙungiyar da ke buga gasar Firimiya a matakin rukuni a tarihin gasar. Wannan dai shine karo na biyu da Manchester United ke karewa a mataki na ƙarshe a gasar zakarun Turai, inda a baya ma suka yi hakan a shekara ta 2005 da kuma shekara ta 2006. Kocin ƙungiyar Erik Ten a yanzu wato ƙungiyar Erik Ten ɗin a yanzu ta yi rashin nasara a wasannin baya-baya a Old Trafford bayan da ta sha kashi a hannun Bournemouth da ci 3-0 a ƙarshen mako. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ke sake wato ta sake shan kashi a wato a ƙarshen mako, kocinta Stefano Pioli a yanzu yana fuskantar barazanar rasa aikinsa. Rashin nasara a hannun Newcastle a gasar cin kofin zakarun Turai a yau Laraba na iya jawo wa kocin kora daga ƙungiyar da ya lashe wa gasar Serie A a shekara ta 2022. Ƙungiyar ta saka kuɗi sosai a kasuwar sayan 'yan wasa, inda ta kawo sabbin fuskoki har guda 10 da zuma za su cire kitse daga wuta a gasar zakarun Turai. Amma kuma mai yiwuwa ta fice daga gasar tun a rukuni tun a matakin rukuni. A gasar Serie A kuwa, a zamanta na mataki na uku wato a zamanta mataki na uku da maki na tara tsakaninta da Inter Milan da ke samanta a teburin ya ƙara janyowa Pioli matsin lamba a tsakanin mahukuntan ƙungiyar. Pioli ya lashe kofin Serie A tare da Milan a shekara ta 2023 ta 2022, wanda hakan ne yasa wasu suke ganin ya kamata a ƙara bashi lokaci domin ya saisaita al'amura a ƙungiyar. Shahararren ɗan wasan ƙasar Italiya Giorgio Chiellini ya sanar da yin ritayarsa daga buga ƙwallon ƙafa, yana mai bayyana cewa kociyan wato yana mai bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata ya daina buga ƙwallo ga baki ɗaya. Ɗan wasan mai shekaru 39 wanda ya jagoranci ƙasar Italiya a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro a shekara ta 2020 ya ɗauki lokaci yana taka leda inda ya shafa shekaru 23. Mai tsaron bayan ya yi suna a Juventus kuma tun a watan Yulin 2022 yana taka leda a Major League Soccer tare da Los Angeles. Chiellini ya fara ƙwallo tare da Livorno a cikin shekara ta 2000 kafin ya zama abin alfahari a Serie A a ƙungiyar wato Juventus. Ya taimaka wa Juventus ta lashe kofin Serie A har guda tara a jere daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2020 da kuma Coppa Italia sau biyar. Chiellini, wanda ya yi ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa a shekara ta 2022, ya buga wa ƙasar Italiya wasanni 11 inda ya zura ƙwallaye takwas. Da haka ne kuma muka kawo labarin wasannin namu na Leadership. Rabi Ali Indaba da na karanta nake cewa mu kasance lafiya.